Shi yasa suka jin kaikayi. Amma sauran wurare da aka yi jihohi suka samu ci gaba har sun manci da wannan abu. Kowa ya sani lokacin da aka raba tsohon kasuwa, abin da aka baiwa 'yan kasuwa shaguna ƙafa huɗu huɗu an ka ba mu a waje. Amma yanzu zaka je kaga shagon wani ya kai ƙafa 10, ya yi baranda ya gine, ya sake yin wata baranda ya gine, reservation ma na titi na mai wucewa ya aza kaya bisa gare shi. Wannan ba doka ba ce. Kuma mu Allah ya sani muna kira 'yan kasuwa cewa wannan abu ba daidai ba ne. Bai kamata ɗan kasuwa a bashi wuri ba ya ƙara ya ƙara ya ƙara. Wannan matsala ce. Don haka ashe yanzu dan mai girma gwamna ya zo ya ce wanda duk ya ƙari daga asalin wurin da aka bashi ya koma asalin wuri ne ya ce rumfar da ya ƙara ta ƙari ta haramun. Ni ina ganin kamar an taimake shi. Magana compensation ba ta so ba, domin ba gidanka ba ne za a taba, ba certificate gare ka ba, kuma gwamnati ko ina wurin ta ne, ko ina ko certificate gare ka iyaka gwamnati ta yi estimate din kuɗi ta biya ka. Balantana duk wanda an ka ba wurin nan, da munan da a cikin kasuwa da waɗanda an waje da ɗan kasuwa inda yake, in an baka shago ka dubi allocation zaka ga an rubuta ma temporary, ko ba haka ba ne? So ashe kaga babu wani jayayya tsakanin mu da gwamnati, magana ta tsakanin da Allah. Balantana wanga adilin gwamna, dan aljannan gwamna, wanda ya zo ya ce matalakawa, mu ya tara mu ya ce gar a tada kowa, amma wanda ya ci hanya ya saki hanya a yi aiki. Ni ina ganin in an samu ana samun gwamnoni irin gwamna Dauda, to wallahi duniya za ta zauna lafiya. Don haka mu muna mai addu'a.
Kana ganin ba za a ce maganganun siyasa ne?
Ba maganar ɗan siyasa, ai ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne ni, kowa ya sani. Ko kaina ni ai kowa ya san walin Kwatarkwashi.
Kallon mu da sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Kuma kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni na musamman a abubuwan da suka shafi harkar 'yan kasuwa, kama daga ci gabansu da kuma al'amuran da suka yau da kullum. Kuma yau muna tare da shahararren ɗan kasuwan nan wanda aka saba ji a kafafen yada labarai, kama daga na zamani da rediyo da sauransu. Kuma karo na biyu a yau kuma mun ƙara ziyartar shi a wannan katafaren shago nashi inda yake gudanar da sana'o'i daban-daban, inda zai muna bayani akan al'amuran da suka shafi harkar kasuwanci da kuma abubuwan da suka shafi yau da kullum. Ranka da kasancewa kana ɗaya daga cikin jagororin 'yan kasuwa wanda akwai ƙungiyoyi bila adadi a ƙarƙashin ka. Da farko muna ma barka da zuwa kuma muna ma barka da kasuwa ta wannan rana ta Litinin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ranka yadda, gashi wannan hukuma ta kama daga ZUREF da Land da Ministry of Works, kasancewa irin ayyukan da wannan gwamnati ta His Excellency da Dauda Lawal Dare take aiwatarwa, an samu sauye-sauye da canje-canje saɓanin inda aka fito. Akwai ƙungiyar 'yan kasuwa wadda take da mazauni a sabuwar kasuwa, wanda kama daga 'yan kayan miya, 'yan tumatur, dankali, kuli-kuli da sauransu, wanda wannan ko duk mai wucewa a wannan hanyar to a wannan abun na damun shi, kusan an baro cikin kasuwa an dawo saman titi ana gudanar da kasuwa. A matsayin ka jagora kuma shugaba, wani kira za ka yi ga wayannan 'yan kasuwa ma wanda suka baro wuraren kasuwancinsu, suka baro ainihin cikin kasuwa, suka dawo saman hanya suna kasuwanci? Mun ga a nan a cikin kasuwa, gashi yanzu a cikin shagon kai tsundum, sabanin su za ga saman titi suke. Wani kira za ka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana Alhaji Mustapha Mu'azu Walin Kwatarkwashi, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, wanda ina wakiltar ƙananan 'yan kasuwa, musamman shugabanninsu na su ƙananan ƙungiyoyin 'yan kasuwa na kowace ƙungiya. A bayan wannan, abubuwan da ke faruwa, musamman abin da ya shahi 'yan kasuwa, sha'ani ne wanda yake kusan 99 cikin 100 daga laifin gwamnati ne. Saboda ɗan kasuwa dai sai an tsugunar da shi, sai an tayar da shi. So kuma akwai hukuma ta musamman wadda take da alaƙa da tsara birane, wadda haƙƙinta ne kula da kowane mutum, kowane mai sana'a mazaunin shi. Mun sani an raba kasuwa a tsohuwar kasuwa, an raba shaguna, an raba shaguna a sabuwar kasuwa. Kuma kusan duk mai wata sana'a na ƙungiyar kowace sana'a a nan tsohuwar kasuwa sun samu wani ɓangare na shagunansu. Kuma a sabuwar kasuwa kowace sana'a a kowane ɓangare na komi kake sayarwa akwai ƙungiyar ku, gwamnati ta ba ta sashen da za su zauna su yi sana'a.
To ranka yadda, kasancewa akwai wasu wanda suke zuwa daga garuruwa daban-daban, especially an ka ce ranar kasuwa irin Litinin da Juma'a. Kuma na san ka taɓa wucewa a sabuwar kasuwa inda kake ganin akwai masu sana'ar tumatur, kuli-kuli, wake, shinkafa da sauransu. Kana ganin wannan ya dace a ce su baro cikin kasuwa su dawo nan saman titi su tara hanyoyi?
To wannan gaskiya ni ina ganin sakacin ita hukumar tsara birane ce, domin a ita kanta Gusau kanta tana buƙatar irin wannan ci gaba wanda mai girma gwamna Dauda ya kawo, wanda ba kowa ke son shi ba, sai dai daga baya a ji daɗi. Mafi yawa tun 99 da aka yi jihar Zamfara, cikin ƙaddara Allah, cikin ƙaddara Allah fa, jihar ta faɗa hannun waɗanda kusan ba son
Akan me wannan me yake yi? Ta tsaya? Eh, akan magana ba matsala wurin editing. Kana tuna inda kake?
A cigaba da.
To wani ranka yadda, wani kira za ka yi ga 'yan kasuwar da ke aje kaya a saman titi?
To na farko dai, kamar yadda na faɗa cewa kowane ɓangaren sana'a suna da wurare da gwamnati ta ware. Kamar yadda ka tambaye ni cewa akwai mutanen ƙauye masu shigowa Litinin da Juma'a, wato ranar kasuwan garin Gusau kenan. Su ma kansu a nan tsohuwar kasuwa suna da wurin da gwamnati ta ware tun da aka raba tsohuwar kasuwa. Haka a babbar kasuwa Central Market akwai wurin da aka ware don masu irin kasa kaya su ci kasuwa yau, gobe su tashi kuma sai jibi su dawo. Bayan shaguna da aka raba, akwai hili na musamman da aka ware don masu kasawa ranar kasuwa, in sun ci kasuwa su tafi su. Wannan kowa ya san akwai shi, ita hukuma ta sani, 'yan kasuwa sun sani. Don haka ni kawai abin da nake kira ga su 'yan kasuwa, su ba gwamnati haɗin kai da hukuma domin ci gaban al'umma, domin wannan jiha yanzu ci gaba ne Allah ya kawo muna wanda mun daɗe muna jiran shi. To gar a sa wani son zuciya ko siyasa, magana ta tsakani da Allah, duk wanda ya kasa kaya kan hanya ya san haramtaccen kasuwanci ne ke, ba a sana'a kan hanya ga doka, ga ka'ida ta kowace irin ƙungiya ta 'yan kasuwa, ba inda an ka ce a kasa kaya bakin hanya. Kowa ya sani son zuciya ne ake yi. Don haka don hukuma ta ce ka gyara, ni ina ganin ba laifi aka yi ba, kuma ba a tsangwami mutane ba, kuma ba a cutar da su ba. Hasali ma ina kira ga 'yan kasuwa, membobi na ƙananan 'yan kasuwan da ke kasa kaya ga hanya, su ba da haɗin kai, su jaye inda gwamnati ta ce su koma, su koma can su yi kasuwancin su, domin bakin hanya an yi shi don mota da babur da keke mai wucewa da kuma wurin fakin, ba wurin sana'a ba ne. Sannan su 'yan kayan miya, ai kowa ya sani suna da wurin da gwamnati ta ba su matsugunni da certificate da komai, an yi musu wurin nan. Don haka waɗanda ke sai da kayan miya su koma can ciki, akwai wuri can ƙurya waɗanda za su yi sana'a su. Su kuma masu ɓangaren wasu sana'o'i duk sun san wurin da ya kamata su su yi sana'a. Don haka gaskiya a taƙaice dai, kasa kaya bakin hanya ba doka ba ce, kuma bai kamata ba. Kuma saboda neman haɗin kai da ci gaba, muna kira ga 'yan kasuwa su ba da haɗin kai, su jaye kayansu daga bakin hanya domin a samu sauƙin cunkoso, musamman irin yau ranar kasuwa da ake samun matsala haɗari da sace-sace, barayi sun samu da suke so da sauran abubuwan da ba su kamata ba.
To ranka yadda ya kasancewa kai ne jagora kuma shugaba na ƙananan 'yan kasuwa, kuma akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda kake jagoranta. A wasu wurare inda 'yan kasuwa suke gudanar kasuwanci a garin Gusau, especially nan tsohuwar kasuwa, wasu zaka ga sun yi rumfuna, sun yi wurare wanda sun daɗe suna gudanar da kasuwanci. Yanzu kuma kwatsam sai gwamnati ta zo ta ce za ta yi kwalbati wurin kuma za ta yi hanyoyi haka da sauransu. Ga ka'ida ba akwai compensation da ake badawa ba wanda za a baya, ko kawai za a ce su tashi ne kawai gwamnati za ta yi aiki ga yadda an ka saba a baya?
To da yake ita Gusau kusan tun da an ka yi jihar Zamfara, 'yan kasuwa ba su taɓa cin karo da irin wannan aiki na musamman wanda irin mai girma gwamna Dauda ya zo da shi ba, har wanda zai shahi kasuwancinsu. Don haka kawai mahi yawa ana kasuwanci ne kara zube da 'yan kasuwa, mu 'yan kasuwa da gwamnatin duka, kowa an ƙyale shi abin da ya ga dama. Yanzu kuma wannan bawan Allah yana so ya tsabtace musamman ita garin Gusau, ya zama ta karɓi sunanta na state headquarter, domin kowa yana alfahari da headquarter su. Kowane gari kake a jihar Zamfara kana alfahari da garin Gusau ya bunƙasa, domin idan ka je sauran jihohin da aka yi mu tare da su, zaka ga cewa gaskiya an ba mu baya sosai. To kaga ashe yanzu ne wannan abu kamar sabo ne ga 'yan kasuwa, shi yasa suka jin kaikayi. Amma sauran wurare da aka yi jihohi suka samu ci gaba har sun manci da wannan abu.
Kowa ya sani lokacin da aka raba tsohon kasuwa, abin da aka baiwa 'yan kasuwa, shaguna ƙafa huɗu huɗu an ka ba mu a waje. Amma yanzu zaka je kaga shagon wani ya kai ƙafa 10, ya yi baranda ya gine, ya sake yin wata baranda ya gine, reservation ma na titi na mai wucewa ya aza kaya bisa gare shi. Wannan ba doka ba ce. Kuma mu Allah ya sani muna kira 'yan kasuwa cewa wannan abu ba daidai ba ne. Bai kamata ɗan kasuwa a bashi wuri ba ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara. Wannan matsala ce. Don haka ashe yanzu don mai girma gwamna ya zo ya ce wanda duk ya ƙari daga asalin wurin da aka bashi ya koma asalin wuri ne ya ce rumfar da ya ƙara ta ƙari ta haramun. Ni ina ganin kamar an taimake shi. Magana compensation ba ta so ba, domin ba gidanka ba ne za a taba, ba certificate gare ka ba, kuma gwamnati ko ina wurinta ne, ko ina ko certificate gare ka iyaka gwamnati ta yi estimate din kuɗi ta biya ka. Balantana duk wanda an ka ba wurin nan, da munan da a cikin kasuwa da waɗanda an waje da ɗan kasuwa inda yake, in an baka shago ka dubi allocation zaka ga an rubuta ma temporary, ko ba haka ba ne? So ashe kaga babu wani jayayya tsakanin mu da gwamnati, magana ta tsakanin da Allah. Balantana wanga adilin gwamna, dan aljannan gwamna, wanda ya zo ya ce matalakawa, mu ya tara mu ya ce gar a tara kowa, amma wanda ya ci hanya ya saki hanya a yi aiki. Ni ina ganin in an samu ana samun gwamnoni irin gwamna Dauda, to wallahi duniya za ta zauna lafiya. Don haka mu muna mai addu'a.
Kana ganin ba za a ce maganganun siyasa ne?
Ba maganar ɗan siyasa, ai ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne ni, kowa ya sani. Ko kaina ni ai kowa ya san walin Kwatarkwashi yadda nake magana ta. Ban da alaka, ina da alaka ta kaina da siyasa, amma in an zo magana to ni matsayina na almajiri ba zan danganta siyasa da in yi fadanci ga shugaba ba ko gwamnati don in biya mata buƙatar ta. Ina yi tsakanina da Allah a fahimta ta, a daɗewar da ne fagen kasuwanci da daɗewar da ne fagen jagoranci 'yan kasuwa. Don haka ni ina ganin wannan ba fadanci ciki. Duk wanda ya ji magana ta ya san abin da na faɗa gaskiya ne. 'Yan kasuwa sun sani, kowa ya duje ya dubi takardar da aka bashi wurin nan, ƙafa nawa an ka bashi, ai akwai shi a rubuce. Yanzu ya duba shago ne ƙafa nawa ya ci. So don an ce ka cire ka koma inda ka dawo, ni ina ganin gaskiya, domin ina ganin ina sanar da al'umma 'yan kasuwa musamman na garin Gusau, da ba irin Dauda ke gwamna a jihar Zamfara ba zai ɗauko wanga aikin, da ba wagga magana ake yi ba ta mutum waye jaye kaya ne, da gaba ɗaya za a yi roshe wuraren ne gaba ɗaya su tashi kuma bai da za mu yi. Amma saboda adalci ne da zama ne mutumin kirki, ya gaya ma Sarkin Katsina cewa baya son a taɓa kowane ɗan kasuwa, wanda duk ya ci hanya ya ja baya don a hidda hanyar ruwa. Kuma alhamdulillahi kowa ya sani Gusau da damuna kana tausaya ma 'yan kasuwa, domin ruwa har cikin shagunan mu suna lalata mana sana'a. Yanzu wanda ya zo ce zai maka gyara, me laifinsa? Don haka mu muna ma Dauda addu'a, kuma a madadin 'yan kasuwa muna godiya ga Allah da ya kawo mana mai girma Dauda, kuma muna fata wannan aiki da ya ɗauko Allah sa ya yi shi lafiya, ƙare lafiya. Allah ka ƙara bunƙasa jihar Zamfara da kasuwanci da noma da kiyo da aikin gwamnati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, ranka dai kayan shamila, duk da yake ban sani ba in kana da wani saƙo. In akwai wani saƙo na musamman wanda kake son ka isar, duk da yake ka isar ga gwamnati, irin shawarori a matsayinka wanda kake gogagge a harkar kasuwanci kuma kake gogagge a harkar siyasa, wanda ka ga jiya ka ga yau, kuma an yi gwamnatota daban-daban, kuma nan yanzu akwai 'yan kasuwa fiye da 100 da wani abu wanda a ƙarƙashin ka. Wani muhimmin sako yanzu in gwamna za ku yi arba da shi, ku yi interview da shi, irin za ka ba shi shawara, a ce ko ya neme ka shawara, shawara za ka ba shi?
So da yake ni kusan mai girma gwamna Dauda to yana sauraren shawarwari na, kuma ni ina bashi shawara, kuma na san insha Allahu duk shawara da na bashi mai kyau nake bashi, kuma yana amfani da ita. Amma yanzu abin da nake so in ba gwamna shawara, gwamnatin gaba ɗaya ta jihar Zamfara, idan Allah ya gwada mana wannan ayyuka sun kare, to gwamnati ta yi kwamiti, task force committee, wanda ke tsaftace gari, waɗanda ke hana irin wannan cin hanya da ake yi da masu baro da ke yin sana'a kan hanya, domin jiha ta ƙara samun a bunƙasa da ci gaban kasuwanci. Domin shi ɗan kasuwa in ka taimake shi ka taimake al'umma, saboda al'umma ne gaba ɗaya. To kaga shi kuma wani ba a taimako ne ya gane taimako ne sai daga baya. Domin wallahi wanga aikin da Dauda ke yi, 90 cikin 100 'yan kasuwa ke mashi. Ni na tabbatar da haka. Duk wanda zai yi farin cikin wannan aiki bayan 'yan kasuwa aiki, domin za mu samu bunƙasa kasuwanci, baƙi za su ƙara shigowa cikin gari. Amma yanzu mutum na local government, wata local government, yana ganin da Gusau da garin su duk ɗaya ne. Ya za a yi zo Gusau sayayya? Yana ganin ma ya rena Gusau ɗaya, yana ganin duk ɗaya ne. Amma da ta karɓi sunanta, ko kallon titi ɗai Yana kawo mutumin wata local government ya shigo birnin Gusau ya ga Gusau ta anshi sunanta. Don haka muna fatan 'yan kasuwa su bada haɗin kai, wannan aiki alheri ne gare mu kuma ci gaba ne ga al'ummar jihar Zamfara, insha Allah.
To muna godiya, ranka yadda, kuma muna jin daɗin yadda in mun ziyarce ka kana ba mu lokacin ka, ba don kuma da a ilmantar da mutane da a faɗakar da su. Kuma na kai da tattun wannan bidiyo, insha Allah His Excellency Dr. Lawal Dare zai kalle shi tunda yana bibiyan mu, kuma na san saƙonka insha Allah ya isa. Muna godiya.
Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi.